أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجوها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Masu kallonmu da sauraronmu cikin wannan tasha mai albarka Sunna TV, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara haɗuwarmu cikin wannan sati mai albarka, samun dama ne da Allah tabaraka wa ta'ala ya mana da kaddarawarmu da rayuwarmu zuwa yau domin ci gaba da wannan darasi. Amma kuma tunda mun samu dama na musamman, za mu miƙa ta'aziyyarmu ga dukkan 'yan uwa musulmai na rasuwan babban malaminmu Sheikh Abubakar Giro Argungu, wanda Allah ya masa rasuwa a wannan sati da ya wuce. Muna fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya masa rahama, ya gafarta masa, kuma ya sa aljanna ta zama ita ce masa tare da mu. Abin da ya bari a baya kuma Allah ya yauƙaƙa, Allah ya tsare masa gabansa da bayansa. 'Yan uwa masu kallo da sauraro a cikin wannan tasha tamu, matsayina na wanda muke tattaunawa tare da ku a sha'anin da ya shafe mu, wato 'yan uwa mata. Idan ba mu manta ba, cikin darasin da muka yi ban kwana da ku, muna darasi ne akan kar mu yi sako-sako ko kai mu takaita dangane da hakkokin waɗanda Allah ya ɗora mana, abokan zama nake nufi. A wancan sati ko satika da suka wuce, mun tsaya ne a inda bawan Allah da yake kan kabari, kabarin nan na matarsa, a halinsa ne ta rasu, wanda kuma dama mun san cewa hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata, idan mace ta mutu kuma mijinta ya yarda da ita, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta shiga aljanna. To saboda haka shi yana kan wannan kabari nata kamar yadda muka karanta, tare da 'yan uwa suna jejeta masa, suna masa alhinin rashin ita wannan baiwar Allah da ya rasa, kuma suna ga yana kuka kamar wanda yake ransa zai fita ko menene haka, har da ba zai iya jurewa ba. To muna cikin abubuwan da ta faɗa, ya faɗa game da ita. To nake so mu ƙara nazari akan wannan, kamar yadda kullum muna tuna hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce shi namiji aljannan mace ce kuma wutanta ne. Iyakacin iya abin da ta kyautata da haƙuri ko juriya ko jajircewa shine Allah yake dubawa sai ya yafe mata, domin kamar yadda muka sani hadisin Annabi ya gudana, aikin ɗayanmu ba zai kai shi aljanna ba. Kuma har suka tambaye shi, ya Rasulallahi, har kai? Ya ce har ni, sai dai da rahamar Allah. In Annabi sallallahu alaihi wasallama zai ce har shi, yana gwada mana mu mu yi tsayuwar daka, mu jajirce, saboda lahira ba ƙarya a ciki kuma ba wasa ba ne. Abin da kake gani tabbas yaƙini zai zo maka wata rana in baka yi ƙoƙari ka mai da hankalinka ba, ka bari ruɗu ko shaiɗananci irin na shaiɗanu Ya shafe ka, to shikenan kuma sai ya sa ka yi ɓarin da ba za ka taɓa kwashewa ba ko ba za ki taɓa kwashewa ba har abada. Saboda haka bayan ya mai da numfashi, ya roƙa mata Allah kamar yadda muka gani Aljannatul Firdausi. Duk da kamar yadda muka karanta wancan hadisin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ya yarda da ita kawai to tana aljanna. Amma shi har yana ƙara roƙa mata Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba ta aljanna, aljannan ma na Firdausi, ita ce wacce take aljanna mafi ɗaukaka, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ita ne da tawagansa da ahalinsa za su tare. To ta yi maƙotaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan kin ga ba ƙaramar daraja ba ne, ka samu kai maƙotaka da manzan Allah. Yanzu idan muna bayanin a kan cewai ai ko da ma yaya ne dai ka samu ka shiga aljannan, wutan ne baka so. To haka ne kam, wuta ne baka so, amma na dai idan za ka yi roƙo, Allah ya ce ka roƙe shi kana da yaƙinin ya karɓa. Yaƙinin nan ko zai iya zuwa miki ne ta ɓangaren irin aikata aikin da kike yi. In kin tabbatar da cewa aikinki don Allah kike yi, kuma da ikhlasi kike yi, kuma baki damu da yabo ko a yabe ki ko a zage ki ba, kuma kina bin dokoki kamar yadda muka faɗa a hadisin baya da manzo Allah suka tambaye shi kaza da kaza, ya ce to ɗayanku ta zama ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yadda da ɗabi'un mijinta, komi ya nema a wajenta. To kin ga ai wannan ka sani sai dai ka sa yaƙini in Allah ya yadda. Amma nan ma ba sakankan cewa za ka yi ka ce tabbas Allah ya karɓa ba, saboda ɗan abu ƙanƙani zai iya rusa mana, musamman mamu mata da yake muna da raunin tunani da raunin hankali. To wallahi har da raunin komai ma muna da shi. Saboda haka ko ka yi abin, in zuciyarki dama bai sake miki akan hakan ba ma, ke kina ga kamar ma Allah ma bare kai, wata ma da baki take cewa kai ina, kawai dai Allah dai ya rufe asiri. To Allah zai rufe asirin nan, zai sako ya rufa miki ne ba tare da kin yi himman gyaruwa, kika gyara niyyarki, kika tsarkake ba, sai Allah ya taimake ki ai akan wannan din. Amma in ba haka ba, to za mu wayi gari ne sai ranar da ajalin ya zo mana kuma sai mu wayi gari cikin nadama, wanda ba ma fatar haka. Allah kar ya sa mu kasance daga ciki. Da haka yana gaya musu cewa wallahi shi bai taɓa kwanciya ba, bai taɓa zuwa kai ya dawo ya same ta ta yi barci kafin sa ba. Sai mu kalla barci, wani lokuta ne dama ake yin bacci? Duk da mun san wasu lokuta mun karanta Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan baƙo, akwai lokutan da namiji zai kamata ya koma gida bayan sallar isha. An ce in ba wani uzuri ne daga cikin waɗannan uzururukan ba, shi mai karantarwa ne ko kuma wani baƙo ya zo mishi ko abin nan, abu uku ne, na manta na uku, aka ce to ya komo zuwa ga ahalinsa. Mu kuma muka ce to ko da baƙo bai zo ba, ke kin san irin aikin mijinki, yaya aikinsa yake. Idan har kika ce lallai lallai ai an ce kaza, an ce kaza, to amma baki nazari da aikinsa ba. Ƙila shi hukuma ne, ƙila shi aikinsa ba zai taso ba. Akwai wanda wallahi ko sana'a suke yi, sai irin ƙarfe 11 nan tukunna ma kasuwar sana'ansu take fara bunƙasa. To in irin wa'annan ne, kin ga babu yadda za a yi ki ce wai me. To amma shi a majoratin mutane ina ga su sukan koma gidajensu, ko kuma in ba wai akwai uzuri ba, sukan koma gidajensu da wuri. Ma'ana dai a sa misali irin kafin 10 mutum ya shiga cikin gidan shi, in dai ba wai da uzuri ba. Amma da yawa daga cikin mukan yi bacci kafin su iso. Baki san a wani sura zai iso cikin gidan ba, lafiyansa ma tukunna ko ba lafiyansa ba, yaya aka yi baki ga lafiyan shigowansa gida ba, baki karɓe shi ba, baki tarbe shi ba, baki komai ba. To shi wannan bawan Allah ya ce shi a duk lokacin da ya zo yakan same ta bata taɓa yin bacci, ko da ma a ce ya shigo gidan, to ita fa ba ta bacci kafin shi ya yi bacci. Kin ga kenan ashe akwai wasu ayyukan da take gabatar masa.
Ko a shekarun baya mun faɗa da irin kulawan da take bashi, da cire masa kaya da za ta yi, da ta ebe masa kewa da za ta yi, tana masa hira, da rarrashinsa da za ta yi har ya samu ya yi bacci, tunda shi namiji kaman ƙaramin yaro ne yake. Yaro ɗan ƙanƙani shine yake da buƙatar rarrashi, to amma namiji babba ne amma mai ƙwaƙwalwan yara ne, yana da buƙata. Karki ce wai baya da bukatan kulawanki ko jibintan al'amarinki, watsi da shi ki yi ko oho. Bare ma waɗanda kukan ɗauka cewa abin da yake yi ai Allah ne ya wajabta mishi. Tabbas Allah ne ya wajabta mishi, dama ba ke kika wajabta mishi ba, kuma ta yiwu da kai ka wajabta mishi ma ba zai yi ba. Amma wasu tsoron Allah ne yake sa su kiyaye dokan Allah har su ba da abin da Allah ya wajabta musu. To ke kuma ai cewa aka ce duk abin da yake cikin gidansa hakkinsa ne ki masa. Saboda haka ki rarrashe shi ya samu ya kwanta ya yi bacci, musamman ma a irin wannan yanzu rayuwar da muke ciki, rayuwa irin ta furejo. Kowa ka gan shi kamar wani a tsaitsaye yake, kamar an kusa tashin kiyama. Meye ka baro gida, meye kake tunani gida, menene gida, in ita ma gida, komai gida ne. Gidan nan kuma kar mu manta da cewa abin da za a sa a baka shine damuwan yanzu al'umman mu a yau. To kin ga a irin wannan ka tafi kana tunani akan hanya, kana kan abin hawa, ka zo ka je ka yi kosin ɗin wani hatsari ya faru, kin ga waye har da ke a ciki, domin in acca ta sha rana wallahi har da matankaɗi. Saboda haka ke ne wanda kika shiga cikin babban lamari, ke ya kamata ashe ki gyara. Da haka ya ce bata taɓa yin bacci kafin sa ba, bata taɓa yin bacci kafin sa ba, kenan shi ne yake riga ta yin barci. Kamar yadda na faɗa, ki rarrashi ɗanki sai kuma ki zo ki rarrashi mijinki. Dama kan idan har kina da basira, me zai sa in kina da goyon ma har ki jira bai yi baccin ba ɗan naki kafin babansa ya dawo? Ai tuni kin sa, kin san da barbarun da kika sa. Amma yanzu mu muke koya ma yara kalle-kalle, mu muke koya musu kuma su kira ce in an yi magana, wallahi ba za ku gane ba ne, wallahi wannan yaron ku, ki taɓata ɗanki da bakin kina cewa yana da taurin kai. To ai wannan kamar kirari kike masa, addu'a kike masa Allah sa yayi taurin kan. Ba wai ina ce Allah sa yayi ba, a'a, wannan abin da kike faɗan kamar kina faɗa masa yayi ne. A'a baya ji, a'a baya kaza. Komi da kika gan shi koya mutum ake yi. Babu abin da ka zo duniya in ka sa ranka zaka koye shi ba zaka koye shi ba. Saboda haka yar uwa, yi ƙoƙari ki kwantar da hankalin yaranki, ki nitsar da su kafin ma lokacin nasu zuwa. Yace kuma zai zo kuma ya fara yin bacci kafin ita. Yace bai taba kuma tashi ba ya samu wa ita ce take bacci. Mata nawa suke hangaran ga horon bakinsu saboda sun yi ta kallace-kallacensu, kuma kallon ma ba wai a abubuwan da suka dace da ka karu a addininka da rayuwarka ba ko ɗaya, wani ba ko ɗaya ba ne. Wani kawai damuwanka ne kake yi kai kaɗanka, kai kai ka kawo, kai ba dillalin tsumma ba, ka kai ka kawo, ba ka yi baccin da wuri ba. To ta yaya ba ka yi bacci da wuri ba har za ka iya farkawa da wuri? Ke kuma ba wa farkawa daki cikin dare ba, balle ki roƙa muku Allah, ki roƙa ma mijinki Allah menene halin da yake ciki, menene halin al'umman mu na musulunci da suke ciki, su waye bayin Allah da suke cikin damuwa. Allah ka san su ko mu ba mu san su ba, Allah ka yaye musu. Duk wanda yake cikin wani damuwa Allah ka yaye masa. Baki haka ba, kina tabbacinki har sai dai an zo an tashe ki ma, wani ma har sai ya fito a sallah tukunna ya zo ya ce miki yanzu saboda Allah har yanzu baki tashi ba, wallahi da ka ganin nan wallahi jiki kai ba za ka gane ba ne, jikina ya tsami. Sai ta gwada maka wai aikin yara. Allah sarki yar uwa, ki tuna dukkan iyayenmu nan da suka yi ɗawainiya da mu, wallahi wata ta yi renon sama da mutum 10, dukkansu yaran nan tun suna ƙananan su haka da ta haifi abinta 10, kuma wata ko ɗaya Allah bai ƙaddari rasuwansa yana ƙanƙani ba, ita ta sha ɗawainiyansa. Yadda kike ji a yanzu haka ta ji a lokacin.
Ya cakuɓa mata wannan aikin, ya cakuɓa mata kashi, ya cakuɓa kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Duk kuma ta kammala, ta gyara, ta ɗaɗɗaga su. Ba a kanki ne farau ba, kuma ba a kanki ne ƙarau ba. Saboda haka su ɗin ma sun kula da iyayenmu mazaje, sun kula da su matuƙar kulawa, kuma suka ba da tarbiyya ma 'ya'yansu matuƙar bayarwa, sannan suka nutsu a cikin gidajensu matuƙar nutsuwa. Me yasa mu a yanzu da abubuwa suka ɗan mana, tunda wallahi wasu mu suna ɗan gwagwarmayan sana'a a cikin gida, wasu mu suna ɗan ayyukan yi, aikin yi, to duka sai ta ga duk ta ɗauki wannan ɗawainiyan, wai ta ɗauke shi a matsayin ya fi namijinta muhimmanci ko ya fi na 'ya'yanta muhimmanci. Shi yasa ake kai yara irin play class ɗin nan, nursery, tun daga lokacin a gurɓata ma ɗanki tarbiyya, tunda a wa'yancan lokutan ke ce ya kamata ki bashi, ke kika san me yayi, ke ne zaki masa tsawa, ke zaki yi tsalli. Haka muka taso muka ga iyayenmu suna yi. Aka daka, aka ɓatare, aka ɗaura fiska, sai ki ga wallahi yaro ya yi juru ya koma, kuma ita ta haife shi, ba wani ne ya haifa mata ba. Amma mu kuma a yanzu sai ka sheƙe da dariya, kai wannan to mai ƙoƙarin kenan. To ita da bata zage shi ba, bata yi wani abu ba. Amma to ba za ka bari ba, ke da haka aka miki aka ce ba za ki barin ba, da ta yi kin taɓare, kin lalace. Saboda haka yar uwa, ki sani cewa ita takan riga shi tashi a irin wa'annan lokutan kenan, ita take tashinsa, ta tashe shi ko ta wajen matsa mishi kafofi ne, ta ɗaga shi a cikin hankali, yallaɓai, akaramakallahu, His Excellency, Royal, ko ma me kike kiransa da shi, daddy ne, abba ne, ko ma me kike kiransa da shi. Ba ka tashi fa lokacin sallah. Mace ba ta irin wannan domin ta ɗaga mijinta. Ta yi yana cikin wani irin baccinsa mai daɗi, ko ta yi ma yana mafarki, kin zo kin daka masa tsawa. Ba kya daga cikin mata waɗanda suke da iya sigan tashin mazajensu a kan lokacin da ya kamata. Ƙarfe nawa? Ƙarfe 4 yanzu. Ƙarfe 4, to ai da sauran lokaci. Alfijir ƙarfe 5 yake fitowa. 5 ne, eh na sani, to ai na barka har 4:30 yayi yanzu. Saboda haka tashi, muna da damuwa, kai ma ka gaya ma Allah. Dan yi nafila a gaya ma Allah, mu roƙi Allah. Allah kada ya bar mu da dabaran mu ko iyawan mu. To sai ya tashi a lokacin, kin ga sai ya ɗan yi sallansa, har ma ya raka'atayil fijirinsa a cikin gida, raka'atul fijiri ya yi a cikin gida, ya kuma tattaki ya tafi masallaci. Ta yaya zai fita a ƙurewar lokaci ya je yana shiga masallacin, musamman in suka ji an riga an ce Allahu Akbar za a tafi ruku'u? Kullum abin da nake faɗa, sai kaga wani kabbara ne yanzu mijinki ya samu. Idan dai kabbaran ihrami ne, to shi yanzu kenan wancan na tafiya ruku'u ya rushe masa, balle kabbara ɗaya ake yi. Ya manta da cewa shi dole sai ya ɗaga ya yi kabbaran shiga sallah. Kuma lokacin suna ƙoƙarin tasowa, wani ma kafin ya gama kama gwiwansa an taso. To gara ma in bai samu ba, ya san cewa wannan raka'an ta tsere mishi. Amma wanda ya kama gwiwa, to kabbaran nan su muke son mu sani. Na san na abin nan ne na kabbaran ihrami yayi ko kuma na kabbaran zuwa ruku'u. Bai yi addu'an shiga masallaci ba, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai addu'a. Ba nan gurin koyar da addu'a ba ne, amma dai ya kamata a matsayinki na mata ta ƙwarai ki tashe shi a kan kari, kuma kin ga zai samu wa'annan ya tafi a cikin nutsuwa, tunda dama an ce in za ku je mata, ku je mata da nutsuwa. Abinda kuka samu wanda ya tsere muku ku cika, ku riski abinda kuka samu wanda ya tsere muku ku cika. To kin gani, ko 'ya'yanki ne a haka a haka kike musu wannan training ko tarbiyyar, in Allah yadda hakan da su taso kuma sun tafi tare da babansu, ko ni an gama. Ya ce kuma bata taɓa jin motsinsa ya iso ba, yana ma da tana gane irin ƙamshin yanayin To mu ba ƙamshi za mu yi amfani da shi ba, mu ce irin dirin motansa ko dirin mashin ɗinsa, ko tayu ya kira ki a waya ko meye dai, irin dai akwai wanda suke shigowa su dama suna da ki ɗinsu za su buɗe ne. To ita ba ta jiran ya yi wannan, sai ta yi ƙoƙari tana jin isowansa. To kafin ya ce ƙyas-ƙyas a cikin ƙofanta, bai taɓa ƙwanƙwasa ƙofa ba yake faɗa, bai taɓa ƙwanƙwasa mata ƙofa ba, zai samu ya ta buɗe masa ƙofa, shi take jira. Irin wannan matan kan ai dole ne, duk da na san cewa ba za mu iya yin hakan ba, amma wallahi wasu daga cikinmu suna kwatantawa, mun sani. Ko ba ka yi kamar na sahabbai ba, to ka zama dai kullum ka riƙa kirda don cika. Kar ka zama aikin alkhairi ana so ka samu 100%, to kai kullum a 93 kake tsayuwa, a 43 kake, a to wata rana ko guda ɗaya ma ba za a samu ba. Shi yasa Annabi ya ce ku kusanci cika, tunda ko ba za ku iya kaiwa cikan ba, to amma kai ta harin 59, 60, 79, 90, kullum kai ta ƙoƙarin hawa kake yi, kar ka zama kana sauka. Da haka ya riƙa ce musu kuma idan ya shiga cikin gidan nata, to sai ya ji gidanta ta ƙamsasa shi da nau'o'i na turarurruka da sauransu. Ko ma menene dai abin da zai ƙamsasa miki gida ne. Kuma shine kullum muke faɗa, kowa da irin arzikin da Allah ya hore mishi. Wani yana da kuɗin turaren, wani kuma wallahi ɗawainiyan yau ɗin ana neman na ciki ne, ba ana neman na turare ba ne. To amma dai akwai abubuwan da idan ka yi amfani da su, su ma suna ɗan gyara maka guri. Ko da irin a ce kanamfari ka sa, ko aka ce ka sa shuga, to ai suna ɗauke ko da ba tsami da wari, to amma dai sun ɗauke ko da ba a samu ƙanshi ba. Balle su duka wa'annan abubuwa ba za a ce wai suna da warin da har zai ɗaga hankali ba. Kuma muka ce kullum idan har ka samu wani lokacin ko ɗan kwabanka ka samu ka sayi turare, ko ɗan na ɗuri ne, ka ɗan yayyafa, ka yayyafa. Kuma in kuka zo kwanciya, shi ma in ya dawo zai ji wallahi hankalinsa a kwance, bayi da matsala. Saboda me? Saboda matarsa a gida ta iya tarerayansa, ta sa shi yayi bacci. Sannan idan wajen abin da za a kamsasa masa gida ne, ko babun ya sani, tana iya bakin ƙoƙarinta. Sannan kuma ya ce idan da zai ce mata yana sha'awan wani abinci, to in Allah yadda za ta inganta masa abinci. Ba kuɗi ba ne shine abinci, kullum muna faɗa. Abubuwan da ya zama waɗanda za ka haɗa wasu abubuwan da za su baka abinci mai amfani, su ne muke da buƙata. Saboda duk lokacin da ka ji ƙanshin miyan iyayenmu, ka ji daddawa ta ji, ka ji citta, kanamfari, masoro, duk da cewa ba su damu da sa tafannuwa ba, kuma ko a kayan yajin nema in a na aihuwa ne suke sa a kulla fasakwari da sauransu. To amma mu kuma yanzu muna da irin su kusbara da sauransu da sauransu waɗanda suke lafiya ne ga jikinmu, kuma lafiya ne ga cikin abincinmu, kuma sannan suna ƙamsasawa, ƙamshin yana ɗaukan hankali. Sannan aka zo aka ganta ido, abincin ta ba da yadda ya kamata. Ƙarshe kuma aka ɗanɗana, sai ya ji alhamdulillah, an ɗanɗana ya yi daidai gwargwadon hali, iyawanki kenan. Saboda haka kowanne duk rashin lalacewa in dai har aka samu aka kawo, to in Allah ya yarda a irin tasrifin da iyayenki suka nuna miki, na imani da Allah za ki iya fitar da kunya kuma ki abincin da ya dace a ci wannan abinci ba tare da wani mishkila a ciki ba. Sannan kuma an ce bayan ta kyautata, to kuma duk abin da yake so yakan same shi kamar yadda ya gani, yadda yake son abin. In yayi niyan abun, to haka zai ga ta masa har sama da wannan. Wanki take so yake so a masa, to sai ta ƙawata har da guga. Gugan takalmi ne, sai ta ƙawata har da man polish, ko da man shafawanta ne takan ɗan goge. Ai ba wai lallai sai man polish ba.
In baka da man polish ɗin, sai ki ɗan sa tsumma, ki sa ɗan abin man shafawanku ko ɗan man gyaɗa, ki ɗiga ki goge masa, ki ga ba zai yi haske ba ne? Zai yi haske. Saboda haka yar uwa, na ɗauko bayani kuma lokacin ya mana halin nasa. In Allah ya yarda, a sati mai zuwa za mu ɗora daga inda muka tsaya. Nan nake cewa Allah ya ba mu ikon aikatawa duk abin da muka faɗa. Allah ya taimake mu akan aikin kuma ya ba mu jajircewa, domin na san muna da haƙuri, mu ƙara haƙuri kuma mu jajirce. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mana gudunmawa kuma kar ya bar mu da halinmu ko dabarunmu ko iyawanmu. Aqulu qawli haza wa astaghfirullahi al-azim li wa lakunna, inna Allaha ghafurur rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah.